So in yi magana akan wannan wata daƙiƙiyar yarinya, dan zan fara da daƙiƙiya wacce bata san me take yi ba. Murja Ibrahim Kunya ne sunanta ko? Wannan dabbanci ne da jakanci. Ke a matsayin ki na mace, wai ana cewa wani wai naki content ɗin kenan. Su wa'inda suke cewa content ɗin ki ne wannan haukar. Su ƴan uwana, barkan mu da war haka, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina so in yi magana akan wannan wata daƙiƙiyar yarinya, dan zan fara da daƙiƙiya wacce bata san me take yi ba. Murja Ibrahim Kunya ne sunanta ko? Na tabbatar ga duk wani mutum mai hankali wanda ya san me yake yi, ba ina magana da wanda bai san me yake, ina nufin mai hankali, mutum mai hankali ya ce fuskanci cewa wannan yarinya bata san me take yi ba. A farko jiya da daddare ina zaune na ga wani posting nata, ta sa wani riga har cinyanta ana gani, ba dan kwali a kanta, bayan a shekaran jiya ta gama koke-koken cewa wani na neman ta, wani ya mata shari. Duk na fahimci cewa su yan kwalta shari dama su rayuwarsu ba su da komai wanda ya wuce su ma shari. Abu Salma ba wani abokin mu'amala ta ba ne, dan ina tunanin in ba dan wuce in ga posting din shi ba, ban san shi ba, ba wani abu da ya taba na haɗa da shi. Haka ita ma Murja, nakan ga haukata wani zubin idan zan wuce. A rannan ina ga kwana 2 kenan na ga tana ta kuka, tana ta kuka, ta tara miyau tana kuka, tana cewa wai da aka kamata da aka ce kenan ana neman ta, sai ta ɗauko shari shi ma ta laƙana ma wani wanda ta raina, sai cewa ta yi saboda suna wulaƙanta ƙananan yara, saboda suna kaza. The same haka ta ƙara cewa Abu Salma yana neman yara, yana kaza, ta gama rantsuwa. To mu dama tun da muka zo nan, mu a TikTok fa mun yi digiri har masters, mun gama PhD ma, yanzu haka muna kan project ɗin shi ne. Ba wani mun san shafe-shafe, mun sauda, ba abin da wata 'yar kwalta za ta zo ta ƙara gwada mana anan. Mu shari mun ga wa'inda suka fiki iyayenki ma a sharri, iyayenki a sharri mun gansu. The same ta zo ta ƙara cewa Abu Salma shi ma abin da yake, har da rantsuwar ta ya je har gidansu, wanda ya ce ko hanyar gidansu wallahi bai sani ba. In ya sani kada Allah ya bashi me yake nema. Bai san ta ba, bai taba ganin ta ba. Yanzu na tashi da safe na ji tana wasu kalamai na banza, na rashin tunani. Don wannan yarinyar dai na ga alaman ba ta shaye-shaye, amma akwai yiwuwar sai an duba kwakwalwarta, domin mahaukaciya ce, bata san me take yi ba. In ba hauka ba da rashin tunani, a haka kike kuka wani ya hana ki aure, wa zai aure ki? Su kansu waɗanda suke ce miki kin yi, in kin yi ba sa gaya miki. Wallahi ki kira su ɗaya ɗaya, ko ki comment, ki rubuta, ki posting cewa kina neman wanda zai aure ki, ga wa zai aure ki a cikin su. Ko a baibai aka kawo ki dangin mu, wallahi sai an sake ki kin koma. Waye zai ɗaukan ma kan shekara da kiyashi ya ɗauke ki ya kai ki gidan shi ki haifa mai irin ki mahaukata waɗanda ba su san me suke yi ba? Wannan dabbanci ne da jakanci. Ke a matsayin ki na mace, wai ana cewa wani wai naki content ɗin kenan. Su waɗanda suke cewa content ɗin ki ne wannan haukar, su su ari irin ta mana. Wanda kike ba dariyan a cikin su ya aure ki kai ki gida ki ci gaba da shi dariya, ai yana samun nishaɗi. Wannan jakanci ne. Kuma da kuke cewa abin da take yi daidai ne, idan har daidai ne cewa tana sa ku nishaɗi kuna jin daɗi, ya kamata ne mu gan ku kuna yi tare da ita, ko kuma kuma ku kama irin shi, tunda abin da take yi daidai ne. Ba wai ku dinga mata dariya ba saboda ba ta cikin ahalinku, saboda ita ɗin ba ƙanwarka bace, saboda ita ɗin ba ƴar uwarka bace, ba kuma ƴarka bace. Na tabbata ba za ka so ka ga cikin ɗaya daga cikin family ɗinka a irin halin da Murja take ciki ba. Ba za ka so ka gansu ba a ciki, amma still ku kuke zuwa ku kuke following nasu. Da ta ce yana neman followers, wai followers yake nema yasa yake haka, yake ɗauko ta yake magana da ita. To kuma shi da ya zo neman followers ɗin sai ya bige da nasiha, bayan followers ya samu lada. Ke da kika tashi naki neman followers ɗin, da hauka da rashin tunani kika shigo, kika rasa duk abin da zaki sai kin haukace, kin burkita kanki, kin nuna mutane cewa ke mahaukaciya ce, sannan ne zaki samu followers. Hankali baya kawo su ne? Nawa kika sani a cikin wannan platform ɗin? Dukansu suna da followers, ba da irin wannan tsarin da kika biyo ba. Ki haukace, ki daka tsalle, ki banzatar da jikinki, ki buɗe ko ina naki, ki yi hauka, ki nuna ke mahaukaciya ce, wai duka duk akan followers. To akwai wanda ya zo aikin neman followers sama da ke? Akwai wanda ya zo sama da ke da zaki ce to followers din yake nema, amma abin kirki yake da Allah yana samun lada? Kuma da kike cewa wai kin san halin shi, yanzu ya canza hali, to ke ma din rannan ke gama faɗin da wani ya san ki da. To mu dai mun yi miki bakin ciki, duk da ba mu san ki a daɗin ba, mun miki bakin ciki. Idan har da ke mutuniyar kirki ce, riƙe cewa wani ya san ki da, in ya ganki yanzu sai ki kalla ki ko in ki ga wasu yake ga irin ki, to mun taya ki bakin ciki. Shi yasa kullum ake cewa Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe ba.
Kyakkyawan farko ko tsakiya ba, domin sai ka daɗe kana aikata abin alkhairi, idan Ubangiji bai so ka da rahama ba, sai ka mutu akan abin sharri. Kullum mu addu'an mu Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Kuma yau da goben da kike jira zaki tuba ba ta da tabbas. Kina cikin wannan tsalle-tsallen naki na banza, kin daka tsalle kin yi sama, wallahi Allah ya ɗauki ranki, baki sauko ƙasa ba sai ba rai. Idan kina tunanin akwai lokacin da zaki tuba ne. Idan kuma miji kike nema da ke cewa kin so ki auren ki da yanzu kina gidanki, a haka ne zaki samu mijin? To ko ɗan kwaltan ɗan iska ba zai auri irin ki ya kai gidan shi ba, domin in ya tashi aure mutum ya kirki yake nema. Ku dinga gaya musu gaskiya, sai ku zo ku zage su, kuma ku kuke following nasu. In mutum abin kirki yake, wallahi ko magana ba kwa yi, ba kwa amsawa. Yanzu shi Abu Salman da ake ta magana da ke, abin kirki yake, wasu ma ba su san shi ba sai da Murja ta zage shi. Amma ita duk kun santa, kuna zuwa ku yi dariya in kun kalle ta. Wannan idan kai musulmi cikakke ne, in ka ga ɗan uwanka a wani hali, wallahi shiga duk ran da na ga bidiyon baiwar Allah nan, tausayinta ne yake kama ni. So ina tunanin wace irin rayuwa ce wannan ta ɗaukan makanta, amma a haka wasu suke farin ciki da ganin ta a haka. Mu musulmi ɗan uwanmu ne duk inda yake. Ki gyara idan zai yiwu miki, kuma ki kalle ni kar da kyau, ki kalle ni. Wallahi in mun san irin wannan iskancin da kuke yi, idan ita ba ta da tunani, mu nan masu hankali ne ga baki ɗayan mu. Idan akwai wasu mahaukatan irin ta, duk da mun tabbata da akwai su, ya kamata ku dinga gaya ma Murja gaskiya. Abin da take yi ba daidai ba ne. Hatta shiga da Murja take yi ta fita daga tsari irin na addinin Musulunci. Na ga hotunanta da dama da bidiyos ɗinta wa'inda take irin wannan shiga na banza. Ta sa riga armless da gajeren wando, duka jikinta a buɗe yake. Ta ɗan sauke hannu ne aka ɗauke ta hoton. Masu ɗaukan hoton nata ba mu san su waye ba. In ta ɗaga gabaki ɗaya rigar zai zamo hatta gefen kirjinta za a gano shi ta jikin wannan riga. A haka ta zo aka ɗauke ta hoto, kai ba ɗan kwali, ta tafi da riga har cinyarta ana gani. Ta daɗe tana irin wa'innan abubuwan, ba ɗan kwali ba menene. Dan Allah, wanda ya san me yake yi, ya san addinin da yake bi, za a gan shi yana aikata irin wa'innan abubuwan? Amma a haka kuke cewa daidai take? Ya Allah, duk wanda yake ganin abin da Murja daidai take, abin da Murja take yi daidai ne kuma ya dace, shi a gurin shi ya dace, Allah ka jarabci wanda daga cikin ahalin shi da shi. Yanda kake mata dariya ko kake ce mata tayi, kai ma a samu inda za su kalli yarka su ce haka, domin ka ji irin ciwon da ya kamata ka ji a matsayin ta, duk da ba yarka bace, ka ji ciwon irin wannan abin da take yi. Ba daidai take yi ba, kowa ya sani. Ba yanayi na Musulunci a tare da Murja, amma a haka dai muke ta mata uzuri. Kullum muka ganta muna mata roƙon shiriya, amma still abin ya wuce gona da iri. Kullum nema neman shari take yi, guri guri ta nemi wanda za ta mawa shari. An gaya miki ko ina ake shooting film ne? Ko ku yan irin in kuka saba da shooting film sai ki zo ki ajiye idanu ki kuka. Mun ga wanda suka yi kukan da ya fi naki, kuma duka abin da suka faɗi ƙarya ne, shari suka mawa wasu. To in shari ne, mun ga waɗanda suka wuce ki a shari. Ki zo ki mai shari, ki ce wai yana neman yaran mutane, har da cewa wai ya nemi mata aure ta zo neman bokanci gurin shi. Wallahi ki ji tsoron Allah. Wa'innan abubuwan sai su hana ki kwanciya kabari lafiya. Wallahi da irin su sai ki shiga wuta bayan wancan laifin da kike ma Ubangiji na yawo cikin tsirara da tsiraici. Kullum neman sharrin da za ku ma wani kuke yi ku a rayuwarku. Haka kike tunanin ki abin da ya dace? Kuma a haka kuke ganin abin da take yi daidai ne? Kuma ku ji tsoron Allah, wallahi ku dinga gaya musu gaskiya. Abin da yake gaskiya gaskiya ne. In dai musulma ce ita, yar uwarka ce musulma. Na tabbata iyayenta kansu bakin ciki suke yi da ganin ta haka, dan duk uwar ta gari da uba na gari wallahi ba zai so ya ga shi ta lalace ta koma irin haka ba. Ihu, rashin tunani, rashin hankali, yawo tsirara, sutura ba a ganki da irin, ba wata alama take nuna musulma ce ki. To mun gaya miki gaskiya, ko ki so ko kar ki so. In kin ga dama ki zage ni, in kin tashi rabon sharrin kalle ni da kyau, kalli ido na ki gani nan kar. Wallahi a birni aka haife ni, ruwan birni na sha. Ƙarshen dai sharrin naku na san bai wuce ki ce tare muka gama yawon duniya na koma sa liƙabi, ko ki ce neman mata nake yi, ko ki ce shaye-shaye nake, ko ki ce a Kano kika sani ina iskan. To duk abin da za ki ce, in kin so ma ki ce tare da ki nake kwana. Allah shi kaɗai ya san me ke zuciyarmu, kuma wallahi ki guji rufe mutum da sharri.